Ɗan shekara 24 shi ya yi wa 'yar wata 4 fyaɗe. 'Yar wata 4n nan kuma ba kowa ba ce face 'yar 'yar uwarsa, like 'yar yayarsa kenan. Ta ce bayan ta haihu da wata 4, ranan kawai tana zaune sai ga kiran ɗan uwanta akan yana so ya kawo mata ziyara. Kun dai san babu yanda za a yi ɗan uwanki ya kira ki ya ce yana so ya kawo miki ziyara ki hana shi, tunda ba wai kin san ko kuna da wani matsala ne ko kuma kin san yana da wani mugun hali ba ne. Fine, ya kawo mata ziyara, suna zaune lafiya lau ba tare da matsala ba. Ta ce tana cikin gida tana aikin gyaran abinci, sai ta fara jin kukan yarinya daga inda take. Kukan dai da yayi yawa, sai ta tashi ta shiga ciki domin ta je ta duba. Kafin ta shiga ciki ta duba brother ɗinta, a'a ya irin tunda dai yana nan a ciki. Ta duba shi ta ga yana bacci. Ta duba shi ne ba don komai ba saboda yanda yarinyar ke kuka, kuma yana nan a cikin gida, so bata yi tunanin tunda yana nan ai ya kamata ya lallashi yarinya, ina fatan kuna ganewa. Da ta duba ta ga yana bacci, sai ta je ta samu yarinyanta. Ta fara lallashin yarinyar, yarinya dai ta ƙi yin shiru. Sai ta sa ma yarinya nono a baki, kun san dai yanda iyaye suke yi in suna lallashin yarinya in yaro ya ƙi yin shiru. Tukunna yarinyar dai ta samu ta yi shiru. Yarinyar nan nata nono. Sai shi wannan ɗan uwan nata da ya kira ta akan yana so ya kawo mata ziyara, ya zo kawo mata ziyara, sai ya zo ya same ta akan zai tafi. Sai ta ce a'a, lafiya? Domin ba wai ya faɗa mata zai tafi ba ne, kuma bai ce mata zai zo ne bayan kwana 2 ya wuce ba. Sai ya ce mata lafiya lau, wani abu ne ya taso urgent urgent. Sai ta ce to shikenan. Sai ya ce mata sannan yana so ya bi motan dare ne ya wuce. Ta ce mishi to shikenan, ba damuwa. Ta ɗauki kuɗi ta basa ya wuce, suka yi sallama ya wuce ya tafi. Bayan ya wuce ya tafi ne, da daddare ta zo yi wa yarinya wanka, still ta ga yarinya tana kuka, irin kukan da yarinya bata saba mata ba, 'yar wata 4, kar ku manta. Yanayin yanda yarinyar take kuka daban ne idan har ta zo taɓa gurin private part ɗinta, ina fatan kun gane. Ma'ana an yi tampering da wannan gurin kenan, shi yasa yarinyar take kuka. Ita dai abun ya bata mamaki. Wanka still ta lallashe ta, domin dare ya riga da yayi, babu yanda za ta yi ta kai ta asibiti. Washe gari da safe ta yi mata wanka, ta kimtsa ta, ta kai ta asibiti. Bayan ta yi wa likita bayanin abun da yake faruwa, likitan ya examining yarinyar. Bayan ya examining yarinyar, a nan ne likita yake sanar da ita ai an yi ma yarinyar ta fyaɗe. Sannan fyaɗen nan da aka yi ma yarinyar ta, da hannu, yatsan hannu aka yi amfani, sannan da kuma gaban namiji. Bata tsoro domin mijinta baya nan a gari. Sannan namiji kawai da ya zo gidanta shine wannan ɗan uwan nata ɗan shekara 25, wanda ya zo kuma ya zo ya ce mata wani abu ya taso yana so ya wuce, ya bi motan dare. Ina fatan kuna fahimta na. Wannan likitan nan family doctor ɗinsu ne, don haka sai ta ce kila abun nan dai, bari ta je wasu asibitin domin ta sake tabbatar da abun da aka faɗa mata. Ta tafi asibiti ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda biyu, duk abu guda ake sanar mata da shi akan cewa wannan yarinyar fa fyaɗe aka yi mata. Ta samu dai asibiti biyu suka sanar mata da haka, kun ga da family doctor ɗinsu ya zama guda uku kenan. Aka yi wa yarinya treatment ta dawo. Ta ce ta dawo gida, wallahi dai hankalinta ba a guri ɗaya yake ba, hankalinta a tashe yake. Tana tunanin me zai sa ɗan uwanta ya yi wa yarinyarta wannan abun, ‘yarta wata 4. Ya rasa inda zai yi jarabansa sai akan ‘yarta na wata 4. Haka ta zo ta kimtsa, ita ma ta bi motan dare, ta ce za ta tafi gida. Za ta je sai ta ɗaure shi. Yanzu ita damuwanta bata san ya mahaifiyansa za su ta ji akan wannan maganan ba. Kun san uwa, yanzu mahaifiyan zai iya yiwuwa idan ta kama ɗan uwanta ta ɗaure, ko kuma in ta je ta sanar da me ya faru, a ce mata ta yi haƙuri ko kuma wani abu. Ba na so in sa muku hoton aika-aikan da aka yi wa yarinyar ne, da na sa muku hoto kun gani har da evidence. Ni a nawa tunanin na fi zargin da cewa ba wai jaraba ne ya sa shi ya yi wannan abun ba. Na yi posting wannan labarin a Facebook.
Wasu a comment section, though wannan written ne, so yau ne nake yin bidiyo a kai. Wasu a comment section suna cewa ya ma za a yi haka ta faru? Ya za a yi har namiji babba ɗan shekara 25 ya iya penetrating a jikin yarinya 'yar wata 4? Wasu dai suna ta faɗan maganan da bai kamata ba, suna ganin kamar ko ƙarya ne. Abin da nake so ku sani a nan shi ne is very possible abun nan ya faru. But ni inda na fi tunanin, inda zargina ya tafi, like tunanina, ba wai ya yi wannan abun don jaraba ba ne, no, ko kuma ya yi don ya satisfying kanshi. Na fi zargin wannan abun ya yi shi ne kawai maybe akwai wani asiri like da aka ba shi, shi ya sa ya zo ya yi wannan abun. Domin ya za a yi kawai ya zo gurinta zuwa na gaggawa, ya kira ta akan yana so ya zo ya kawo mata ziyara, ya zo kuma yana aikata wannan abun ya tafi? So na fi suspecting cewa akwai wani ritual da aka ba shi ne, kuma aka ce sai da 'yar wata 4 ne zai yi, shi ne tunanin shi ya ɗana mishi akan cewa ai yayarsa ta haifi 'ya 'yar wata 4, to bari ya zo ya yi abun nan akan yarinyar. Ina fatan dai za ta tsananta bincike ta gani, domin gaskiya ni na fi tunanin asiri ne kawai ya yi, ba wai wani abu ba ne. To masu cewa is not possible, ya za a yi haka ta iya faruwa, is very possible. Ana yi, ba wai ba a yi ba ne. Kuma ga hoto nan na yi muku posting, kun gani ku 'yan Facebook. Wannan labarin ba ƙarya ba ne. Idan ke ce ɗan uwanki ya yi miki haka, ko ɗan uwanka ya yi wa ‘yarka haka, shin wane mataki za ku ɗauka? Za ku yafe ne saboda ɗan uwanki ne ko ‘yar uwanki ne, ko kuma za ka ɗauki mataki ne? Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari kuma kana son mutane su saurara, za ka iya min magana DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280. Zan karanta maka labarinka. Don Allah, make sure you go straight to the point, kar mu tsaya muna wani abun nan. Ina fatan kun gane. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio.